أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara warsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka da kuke tare da mu cikin wannan safiya mai albarka, ina muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu, ya kuma yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Dr. Idris Ilasi Idris ne ma sannu da zuwa. Ya Abu Ibn Taymiyyah. To, ‘yan uwa, a gurguje, jiya na yi wannan karatu, to amma wani abu na goge shi, to kuma sai na ga tunda na goge shi to kamata yi na maimaita shi. Kuma jiya da daddare ne, ta yi wa'yansu duk sun yi bacci. To shi yasa na ga yiwuwar zuwa da safe in ƙara maimaita shi. To ‘yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka sani cewa a da Malam Ibrahim Khalil na Kano za ka ga yana intisabi ne zuwa ga sunna, wanda a da baya irin wa'annan abe baɗa. Da baya irin wa'annan abe baɗa. Da can kenan, farko kenan. Ba ina nufin da baya yi wai tun shekaru kamar 20, a'a, daman yana da irin wannan abu, amma asalinsa dai ba shi da shi. In na ce da yana da irin wannan abin, shine tun lokacin su Malam Ja'far. Malam Ja'far halatta sun taɓa yi a kansa, suka yi masa raddi, ko da ba su ambaci sunansa ƙarrabato da shi suke, saboda yadda yake kawo musu cikas cikin tafiyar sunna. In ma da warewa yayi ya ce shi ɗan bid'a ne, to bai wahal da su ba, sun san inda ya dosa. Amma haka ana kallonsa uwa a cikinsu yake, amma kuma yaƙar abin yake. Kaddara ma a ce wani abu ne yake gani ba daidai ba ne, a matsayinsa na malami ai sai a tattauna, sai a tattauna. In su malaman ne ba su gane ba, sai ya ganar da su. Amma in muka haɗu da kai ka nunan kai nawa ne, to ya za a yi in gane kana da shakku ko kana da wani abu a zuciyarka game da wani abu da ake? Ai ba zan gane ba. Amma in ka kawo aka tattauna aka naƙasha, ka ce kai fa abu kaza baka fahimta ba, ai ba laifi ba ne. To haka kuma yanzu da ya zo ya shiga harkar siyasa, sai yake ganin cewa babu waɗanda zai faranta wa irin 'yan ɗariƙa. Kuma abu mafi illa shi ne irin su wallahi da za su samu mulki, tunda dai har a addini yakan iya ya faɗi wani abu wanda shi ya san ba haka yake ba, har a addini. To min babi aula a harkar duniya kaga fiye da haka. Shi yasa hatta 'yan ɗariƙan da suka san abin da suke ma ba za su yarda da shi ba wallahi. Kuma abin da yake ruɗarsa shine kamar yana ganin 'yan ɗariƙa ne suka cika gari. Amma da zai koma baya ya yi wani tunani a baya.
To da zai fahimci cewa jinginar ka wa Izala ko wa kaza ba shine zai hana ka ka samu mulki ba, tunda shi suka da shi aka yi kamfen ɗin Shekarau. Ba abin da ba a faɗi ba akan Shekarau, ɗan Izala ne, kaza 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 kaza, kuma da shi aka yi kamfen ɗin, su ne suka kafa gwamnatin, amma ai ya ci. To da irin wannan tunanin ya kamata malam ya yi, amma sai ya bi wani salo, shine cin dunduniya ahli sunna. Duk inda kaga ya kai farmaki, to ahli sunna ya kai wa farmaki. Duk inda kaga yayi wani suka, to ahli sunna ya soka. Duk inda kaga ya faɗi wani abu na muni, to akan ahli sunna ne. Amma su ƴan ɗariƙu shafaffu da mai ne a gabansa. To tunda mu malaman mu ba lalle ba ne su mayar da hankali gurin yi wa malam raddi, to mu aikin mu kenan. Ga wani ma ya rubuta ya ce Alkanawi sarkin raddi. Kaga kamata yi waɗanda suke abin kuma ka ce wane da wane sarkin ɓarna, wane da wane sarkin karkatar da mutane. Shi Alkanawi saitawa yake yi idan an karkatar. In Allah yadda mu zami. Shi yasa wannan halka ce ta biyu, halka ta farko ta gabata inda na danna Malam Ibrahim Khalil inda yake cewa wai mu muna ɗauko wata ibara wai as-sufi ghayatu huwa Allah, sai mu ce ai ghayar sufi shine wai ya zama Allah. Na faɗi na ce wannan ibarar ‘yan ɗariƙa ne suke ƙirƙiro ta saboda ita tafi taushi, don su ruɗar da mutane fassarar gatari muke yi, sai su ce mun faɗe ta. Wani ya taɓa zuwa yi min haka, ya ce wai ya taɓa ji na ce wai a sufi ghayatu huwa Allah, wai na ce ghayar sufi shine wai ya zama Allah. Na tutse shi na ce sai ya kawo ƙarshe, tabbata ƙarya yi min. To in ma ƙaddara muna kawo wannan ibara, ai ba ita kaɗai muke kawowa ba. Idan Malam Ibrahim Khalil ya yi sharhi akan wannan, ai akwai waɗansu da yawa, ka kamata ya fito yi sharhi a kansu. To amma sai ya zaɓo mai taushi, sai ya ce haka muke cewa. Wanda a can na yi masa bayani, in ma wannan ibarar an ce gashi ba a fassara daidai ba, to akwai ma'anar zama Allah ma a cikin ɗariƙa. Na karanto cikin littafin Shehu Ibrahim fi Riyadut Tafsir, cikin mujalladi na 4, shafi na 380, inda yake bayani akan maratibul zikir, yayin da yake fassara wala zikrullahi akbar, ya zo ya kawo wata ibara ya ce da Allah da bawa za a dunkule a zama abu ɗaya. Wa idza istamarra ala zalika wasala ila halatin yakunu dhikru wadh-dhakiru wal madhkuru wahidan. Shehu Ibrahim ya ce da azzikiru da azzakiru, mutumin da shi yake zikirin, da almazkuru da Allah za su zama abu ɗaya. Wannan kuma shine tauhidi a wajensu, da Allah da bawa a dunkule. Shine faɗin Ibn Arabi al-Hatimi at-Ta'i, fa waqatan yakunu al-abdu rabban bila shakkin. Yace akwai lokacin da Allah yake zama bawa ba shakka. Wannan kuma suna cewa a yayin fana'i ne, shi yasa zaka ji suna cewa ar-rabbu abdun wal abdu rabbun. A yayin fana'i an haɗe, an dunkule, an zama abu ɗaya kenan. To wannan shine. Sannan kuma na janyo wani hadisi, na ce Malam Ibrahim Khalil dan Allah ya taimaka wa al'umma, wannan hadisin da yake cikin littafin Shehu Ibrahim Asirul Akbar, wannan hadisin da yake cikin littafin Shehu Ibrahim Jawahirur Rasail, wannan hadisin da yake cikin littafin Shehu Ibrahim Kashiful Ilbasi ko Kashiful Albasa an Faidatul Khatim Abul Abbasi, na wai Allah ya faɗi cikin hadisul qudsi wai fa iza ahbabtuhu kuntuhu. Nace malam dan Allah ya taimaka mana mu ɗaliban ilimi, ya kawo mana inda su Shehu Ibrahim suka samu wannan hadisin kuma da ingancinsa. Mu wallahi mun san ƙarya aka yi wa Allah, ba inda Allah ya ce kuntu. Suka ƙirƙiro ruwaya dan su ce Allah zai zama bawa, su ce shine tauhidin.
Suka ƙaƙaba wa Allah. Babu shi fa iza ahbabtu kuntu. Wanda 'yan ɗariƙa sun gudu, amma tun daga malam ya fito kare su, sai ya ba mu amsa. Sannan na yi magana dangane da abin da malam ya faɗi cewa wai ba mu gane ba ne. Shine sai na kawo wa malam mutuminsa, shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ya yi raddi ga waɗannan mutanen, shi ma bai gane ba ne. Su karan kansu sun tabbatar baya tare da su, yana jifansu da mummunar aƙida, yana musu inkarin abin da suka zo da shi na kafirci cikin addini. Shehu Tijjani ya tabbatar da haka cikin Jawahirul Ma'ani, inda ke cewa: famin aina li ghairil wali an yanfi al wilayata an insanin, ma zaka illa mahdu ta'assubin, kama nara fi zamanina haza min inkari Ibn Taymiyyah alaina wa ala ikhwanina min al-arifina. Shehu Tijjani ya ce ina banda ina wanda yake ba waliyi ba zai kore walikantaka ga barin wani mutum? Yace ai wannan tsantsar ta'assubanci ne. Yace kamar yadda muke gani cikin zamaninmu wannan na inkarin Ibn Taymiyyah gare mu, min inkari Ibn Taymiyyah alaina, na inkarin Ibn Taymiyyah gare mu ba mu kaɗai ba, wa ala ikhwanina, na inkarin Ibn Taymiyyah ga ƴan uwanmu min al-arifina, daga cikin arifai. Shehu Tijjani ya buga stamfi Ibn Taymiyyah baya tare da su, yana musu inkari ma saboda mummunar aƙida ta wahdatul wujudi da suka addini, suka cusa, suka ce shi ma addinin Annabi Muhammadu ne. Wanda ƴan uwan Shehu Tijjani da ya ce ai yana wa ƴan uwansu inkari daga bakin Shehu Tijjanin, Ibn Taymiyyah ya bayyana su cikin littattafansa. Na karanta littafin Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, wanda Ibn Taymiyyah ke cewa: fa inna Ibn Arabi wa amsalahu wa in idda'u annahum min as-sufiyyati fahum min sufiyyati al-malahidati al-falasifa, laysu min sufiyyati ahli al-ilmi, fadlan an ay yakunu min mashayikh ahli al-kitabi was sunnah. Yace lallai Ibn Arabi da ire-irensa, wa amsalahu, sune irin su Shehu Tijjani, sune irin su Shehu Ibrahim. Yace wa in idda'u annahum min as-sufiyyati, idan sun yi da'awa ma suna daga cikin sufa, yace fahum min sufiyatil malahida, su suna daga cikin mulhidai. Yace laisu min sufiyati ahli ilmi, ba su daga cikin sufaye ma'abota ilimi, fadlan an ayyakunu min mashayikh ahli kitabi wa sunna, ballantana ma su zaman toshe hunai na ahli sunna. Wanda yanda zaka gane wa amsalahu da ire-iren Ibn Arabi su ne su Shehu Tijjani, saboda in ka ji Shehu Tijjani ya ce ash-Shaykhul Akbar, shehu mafi girma wanda ya fi kowanne, to Ibn Arabi yake nufi. Haka Shehu Ibrahim cikin Kashiful Ilbasi yayi fasali, yace faslun fi anna qawlal muridi alfani fi hali sukurihi wa ghaibati ra'aytu Allah wa ma ra'aytu illa Allah. Fasali cikin faɗin muridi yace ya ga Allah, yace shi ba komai fa ya gani ba face Allah. To wanda Shehu Ibrahim ya fara istishhadi da maganarsa shine Ibn Arabin nan, shine Ibn Arabi. Sai ce qala Sheikhul Akbar wal Kibritul Ahmar Muhyiddin ibn Arabi Al-Hatimi fil Futuhat al-Makkiyya. Kaga da kansa ya nuna yana bin tafarkin Ibn Arabi, shi Shehu Ibrahim. To shi yasa shi kuma Ibn Taymiyyah ya ce Ibn Arabi da ire-irensa malahida ne. To kaga wanda aka ga yana bin sa shi ma shine wa amsalahu din, su ne su Shehu Tijjani da su Shehu Ibrahim. Sa'annan in ka duba irin su Hallaj, Hallaj wanda aka kashe shi akan zindiƙanci, Hallaj wanda sufaye masu mara masa baya suka ce lokacin da yake cewa shine Allah, ai ba shi yake magana ba. Shi yasa su a ganin su an kashe shi ne bisa zalunci, kamar yadda aka kashe sauran annabawa, haka suke cewa. To Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi duk wanda ya faɗi wannan abu, ya ba da amsa da aka yi masa tambaya Cewa menene jagorori na musulunci suke faɗi cikin Hallaj? Wa man qala a'taqidu ma ya'taqidu al-Hallaj, da wanda ya ce shi yana imani da abin da Hallaj ya imani da shi. Wa hal qutila mazluman kama qutila al-anbiya wal mursalun? Akai wa Ibn Taymiyya tambaya, shin an kashe shi ne dan zalunci kamar yadda aka kashe annabawa da manzanni? Aw qutila bi sayfi shari'a, ko an kashe shi ne da takobin shari'a, haddi aka yi masa akan zandaka, bisa haƙƙi aka kashe shi? Sannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ba da amsa. Haka kuma Ibn Taymiyyah ya ce ittifaqi ne duk mutumin da ya ce da Hallaji ya ce shi Allah ne, Allah ne yayi magana. Ibn Taymiyyah ya ce wannan kafiri ne da ittifaqin musulmai. Cikin Majmu'ul Fatawa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa man qala inna Allah nataqa ala lisan al-Hallaj wa anna al-kalam al-masmu'a min al-Hallaj kana kalam Allah wa kana Allah huwa al-qa'il ala lisanihi ana Allah fa huwa kafirun bi ittifaqil muslimin. Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda ya ce Allah ne yayi magana akan harshen Hallaju, zancen nan da aka ji daga Hallaju zancen Allah ne, Allah ne yayi magana akan harshen Hallaju, Hallaji ya ce shi Allah ne. Ibn Taymiyyah ce to duk wanda ya faɗi wannan kafiri ne bittifaqil muslimi, da ittifaqin musulmai. To ka san aqidar Shehu Ibrahim Ibn Arabi, shi ɗin da ya ce shi Allah ne ba shi yayi magana ba, Allah ne yayi magana akan harshen sa. Shehu Ibrahim ya ka cikin wannan littafin Kashiful Ilbas an Faidatul Khatmi Abul Abbas, ya kawo magana ta Abu Yazid da yake cewa subhani, yake ta tsarki ya tabbata ga Allah. Ai Abu Yazid ba zai faɗi wannan ba illa ala ma'anar hikaya anillahi azza wa jalla, kawai sai dai ma'anar hikaya yake shi ma daga Allah. Sai ya ce wa zalika mimma yanbaghi an yu'taqada fil Hallaj, wannan kuma shi ya kamata a kudirce game da Hallaju. Kaga yana ba shi kariya cewa da ya ce shi Allah ne, Allah ne ya magana a harshen sa, kamar yadda ya bayyana cikin Jawahirur Rasail yake cewa zaka ji mutum yana shi Allah ne, kai da kake sauraro sai kai zaton cewa ai yana da awar allantaka ne. Yace inna ma nataqal haqqu ala lisanihi faqad, kawai Allah ne ya magana akan harshen sa. To kaga idan mu ma ba mu gane ba, to Ibn Taymiyyah shi ma bai gane ba. Malam Ibrahim Khalil, ni dai na tabbata yadda kake kallon Ibn Taymiyyah da kima, zaka ce ya gane wa'annan gulatu sufiya din, kuma ire-iren su Shehu Tijjani ne da su Shehu Ibrahim. Na tabbata tunda su suka tabbatar baya tare da su. Sannan kuma Sheikh ya yi bayani wai dangane da wai ba ma yadda, ai suna cewa 'yan hakika ba tare suke da su ba, muna jingina musu su. To wai kamar wannan zalunci ne. Ai malam, ta inda aka hauta nan ake sauka. Mun ce da su ɗan anti da sauran 'yan ɗariƙar Tijjaniya wallahi aƙida su ɗaya. Su ɗan anti kawai bayyanawa su kai, amma wallahi aƙida su ɗaya. Kuma da muka faɗi haka, ai mun ɗauko zantukan Shehu Ibrahim irin zantukan da su ɗan anti suke faɗi. Mun ɗauko zantukan su Shehu Tijjani irin zantukan da su ɗan anti suke faɗi ai. Sannan muka ce suna tare. To da kamata ya yi da suka zo barrantar da kansu, mun yadda su ce eh ba ma tare, amma bayan haka sai su bi ta hanyar da muka bi, sai su ɗauko littafin da muka ɗauko, su karanto gurin da muka karanto, sai su kuskurantar da mu, su ce wannan magana ta Shehu Ibrahim da muka ce ta yi kama da maganar su ɗan anti ko ita ce su ɗan anti suke faɗi, sai su ce ba ita ba ce. Sai su yi sharhi su ce wannan maganar ma'anar ta kaza kaza take nufi.
Wannan magana ta Shehu Tijjani da muka ɗauko muka ce tana daidai da zancen su ɗan anti, sai su ce mana ba daidai take ba, saboda wannan magana kaza take nufi. Na ce kaga in suka yi haka sun taimaki mutane uku. Na farko, su ɗan antin da suke kafa hujja da ita, to sun karantar da su, sun taimake su cewa ba su gane ba ne, kaga sun ganar da su. Sannan al'umma waɗanda ake jefawa cikin shakku, wanda ake jefawa cikin ɗimaucewa, to za su gane cewa tabbas ‘yan ɗariƙun nan sun fito sun faɗi abin da ake nufi, su ma yanzu ba za su shiga cikin ɗimuwa ba, kaga sun taimaka musu. Sannan mu da muke ɗaukowa muke cewa aƙidar shehunan ne, mu ma sun taimaka mana, kaga gobe ai ba za mu ƙara ɗaukowa ba. To amma dan rainin hankali sai mu zo mu ɗauko littafin shehu mu karanto mu ce aƙidar komai Allah ne. Wannan shine irin abin da su ɗan antu suke faɗi. Sannan kuma kawai shikenan sai ku ku zo kawai shikenan ku ce ai kawai ku ba kwa tare da su. To ku ɗauko inda muka ɗauko mana, ku karanto gurin da muka karanto mana, sai mu yadda. To Malam Ibrahim Khalil shi yasa ba ma yadda ai, saboda ba sa ɗauko littafin da muka karanto su kuskurantar da mu. Karatun ba a karanta shi kenan a gaban jama'a, munafunci ne abin kenan. To in za su kwana dubu suna ba sa tare da su, wala ba za mu yadda ba har sai sun ɗauko wannan littattafan sun karanta wa al'umma, an ji, sun gyara inda muka yi kuskura, sannan sai mu ji to eh sai mu janye. Amma matuƙar kawai sai dai a baki, mu ba a baki ai muka jingina musu su ɗan antin ba, a karance ne mu ma, to su yi a karancen mana. Ko musamman ma yanda suke da aƙidan munafunci cewa a ɓoye sirri, to ya za a yi mu yadda? Gashi cikin littafin Shehu Ibrahim Jawahirur Rasa'il, cikin shafi na 43, cikin juz'i na 1, yana cewa wa iyyakum wa ifsha'as sirri li ghairi ahlihi falwajibu katmul asrari wa izharu shari'atin nabiyil mukhtari la yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin fasirru inda khiyarin nasi maktumun. Yace ahir ku daina bayyana sirri ga wanda ba ma'abocinsa ba. Yace wajibi shine ɓoye sirri da kuma bayyana shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace ba kowa ne ke ɓoye sirri ba sai dukkanin ma'abocin aminci. Shi sirri a wajen amintattun mutane abun ɓoyewa ne. To yaya an ce a ɓoye wani abu? Ai in suka ce ba sa tare da su, to sai mu ɗauka ɓoyewa suka yi. Shine maganar gaskiya, ɓoyewa suka yi. Gashi nan kuma cikin Jawahirul Ma'ani, cikin muqaddima, Shehu Tijjani yana kawo zantuka na ɓoye sirruka. Ya kawo wai zancen wai Imamul Junaidu wai fa wai wa kana kathiran yaqulu lishibli la tufsha sirra Allah bainal mahjubina. Wai da yawa shi Imamul Junaidu wai yakan gaya wa Shibli cewa la tufsha sirrallahi bainal mahjubina, wai kakka bayyana sirrin Allah a gaban mahjubai. To waɗanda suka faɗi haka, to ta yaya in sun zo sun ce ba ma tare da wancan za mu yadda, tunda an ce kada su bayyana sirri a gaban mu mu mahjubai? Ai ba za mu yadda ba, Malam Ibrahim Khalil. A cikin kuma littafin aka ce wai Junaidu yana cewa la yanbaghi li faqirin qira'atu kutub at-tauhid al-khas illa bayna al-musaddiqin li ahli at-tariqi wal musallimin lahu. Wai baya kamata ga fakiri ya ringa karanta littattafai na tauhidi keɓantacce, akwai tauhidin su wai sai a tsakankanin masu gazgata su. In ka ce komai Allah ne, sai a ce gaskiya ka faɗi.
In ka ce kai Allah ne, sai a ce gaskiya ka faɗi. To a gaban irin wannan ne. Ta yaya za a yi mu yadda, Malam Ibrahim Khalil, bayan suna cewa ba sa karanta tauhidi sai sun kulle ƙofofin gida, an shiga can cikin ƙwaryar ɗaki? Ta yaya za a yi mu yadda in sun zo sun faɗi a baki? A cikin dai Jawahirul Ma'anin, cikin shafin dai da na karanto, suka ce wai wa kanal Junaidu la yatakallamu qattun fi ilmi at-tauhid illa fi qa'ri baitihi ba'da an yughliqa abwaba darihi wa ya'khudha mafatihaha tahta warakihi wa yaqulu: atuhibbuna an yukadhiba an-nasu awliya Allah ta'ala wa khassatahu wa yarmunahum bizandaqati wal kufri? Wai ba sa magana akan ilimin tauhidi sai a can cikin ƙwaryar gidan, can cikin ƙwaryar gida, ƙarshen cikin gidan, bayan kuma daga nan farko sun kulle ƙofofin gidan gaba ɗaya. Bayan shi malamin ya ɗau ‘'yan mukullayen ƙofofin gidan, bayan an kulle su duka, sai sa a ƙarƙashin cinya. Sannan ake yin maganar wannan addini na Tijjaniya, sannan ake maganar wannan tauhidi na Tijjaniya. Kaga wannan, in kana da hankali ya kamata ka san wannan tauhidin ba irin na Annabi Muhammadu ba ne, tunda sai an kulle ƙofofin ɗakuna, sai an shiga can ƙwaryar gida ake yin sa. Kai ya kamata ka fahimci wannan munafunci ne. Kamar yadda Umar bin Abdul Aziz ke cewa: idza ra'aita nasa yatanajuna duna al'ammati, ya ce fa'alam annahum ala ta'sisi dalalatin. Yace in kaga mutane sun keɓe suna kus, ba sa so kowa ya ji, ya ce to ka sani bata suke kafawa. Me yana abun munafunci cikin musulunci? Haka manzo Allah ya koyar da tauhidin? Manzo Allah ya koyar da duniya tauhidi ne, kowa ya san Allah ɗaya ne, shi kaɗai shi ne abin bauta. Wannan tauhidin Annabi Muhammad kenan. Amma su tauhidin su sai a cikin ɗaki ake. To Malam Ibrahim Khalil, to dan menene za mu yadda da mutanen da suke da wannan cewa wai sun barranta kansu da 'yan hakika kawai a baki, bayan gashi an ce a ɓoye? To wannan shine talhisi na halka ta farko da na gabatar. Yanzu halka ta biyu, Malam Ibrahim Khalil, za mu je magana ne a yanzu. Za mu je magana ne a yanzu, Malam Ibrahim Khalil, akan gabar fana'i. Zan sa ma ɗan ɗariƙa Malam Ibrahim Khalil ya yi magana, sa'annan kuma sai mu je can. Karatun ba zai yi yawa ba, ba zai yawa ba karatun. Tsaya Malam Ibrahim Khaji wani tauhidi. Eh, wani tauhidi. Malam Ibrahim Khalil, tsaya ka ji wani tauhidi na 'yan ɗariƙar da kake karewa. Malam Ibrahim Khalil, tsaya ka ji.
Duk ƙoƙarin mutum bai fana'i ba, ƙarya yake ci ya kaɗaita Allah, sai dai in ya karanta Allah. Karanta Allah daban, ƙarewa cikin Allah daban. Malam yafna al-abdu ma wahada Allah. Matukar bawa bai
To.
Duk ƙoƙarin mutum bai fana'i ba, ƙarya yake ci ya kaɗaita Allah, sai dai in ya karanta Allah. Karanta Allah daban, ƙarewa cikin Allah daban. Malam yafna al-abdu ma wahada Allah. Matukar bawa bai Duk ƙoƙarin mutum bai fana'i ba, ƙarya yake ci ya kaɗaita Allah, sai dai in ya karanta Allah. Karanta Allah daban, ƙarewa cikin Allah daban. Malam yafna al-abdu ma wahada Allah. Matukar bawa bai
To, wannan Shehu Mansur Kaduna ne. A dai ɗariƙa duk duniya Afirka ba wanda ya isa ya ce shi ba ɗan ɗariƙa ba. Kuma duk duniya ta Afirka, tunda ɗariƙa ai iya Afirka ce, addinin Afirka ne ai ita ɗariƙa. To kaga haka.
Duk Afirka ba wanda ya isa ya ce shi wannan Shehu Mansur ba mabiyin Shehu Tijjani ba ne, kuma ba wanda ya isa ya ce ba shehun ɗariƙa ba ne. Ga abin da yake faɗi, ya ce duk ƙoƙarin mutum in dai bai yi fana'i ba, to bai kaɗaita Allah ba, sai dai ya karanta Allah. Ku ji da kyau fa, duk ƙoƙarin mutum in dai bai yi fana'i ba, to bai kaɗaita Allah ba, sai dai ya karanta Allah. Ya ce saboda kaɗaita Allah daban, karanta Allah daban, ƙarewa cikin Allah daban. Ya ce malam ya fi al'abdu ma wahada Allah, mutuƙar bawa bai yi fana'i ba, to bai kaɗaita Allah ba. To wannan fana'in shine halkan mu ta biyu akan sa zami. ‘Yan uwa, zan yi talhisi kafin na shiga karatun wannan fana'in. Fana'in nan wani lafazi ne wanda Allah bai yi amfani da shi cikin addininmu ba, da nufin cewa wannan yana da kyau ko ba shi da kyau. Kai, biɗa ce ma aka kawo shi cikin musulunci. To amma a ƙa'ida na malama, in ka kawo abin da addini bai kawo ba a lafazi, to ba a kore shi duka, ba a karɓarsa duka. To sai a yi tafsiri, ka ji adalci. Duk abin da za ka ji ɗan bida'a ya ɗauko yana ba da amsar tuhumar da ake wa shehunansa da zancen Shehul Islam Ibn Taimiyya, to wallahi yana ƙarƙashin wannan ne. Abu ne za su ƙirƙiro, ba Allah ne ya kashi ba ko manzan Allah ko sahabban Annabi Muhammadu, su suka ƙirƙiro kayansu. To saboda adalcin Ibn Taimiyya, in ya zo tafsiri yake musu, sai ce kaza da kuka ce in kaza kuke nufi a ma'ana in kaza kuke nufi to daidai ne a ma'anarsa. Kila akwai ayoyi da suke goyon bayan wannan ma'ana. Sai ce in kuma kaza kuke nufi, to wannan kuskure ne. Sai ce in kuma kuna nufi da ma'anar kaza, wannan kafirci ne. To sai su je su ɗauko su yanko, sai su ce shi ma gashi ya yarda da shi. Ina Ibnu Taymiyya ya taɓa ce ma yayi fana'i? Baka da wajen. Kenan shi ma karanta Allah yayi, bai kaɗaita Allah ba. Ina Ibnu Taymiyya ya taɓa ce ma shi yayi fana'i? A ina ne? Baka da wajen. To shi yasa ma jahili ne zai je in an tuhumci Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ya tafi littattafan Ibnu Taymiyya, jahili. Kuma wanda ya tafi yana nuna ya fi Shehu Tijjani gane sufancin ma. Shi ya jahilci Ibnu Taymiyya, amma shi gashi yana muridinsa, shi ya fahimci Ibnu Taymiyya. Dan Shehu Tijjani ya ce Ibnu Taymiyyah nan fa baya tare da mu, inkari yake mana, ƴan uwan ma'arifai yake wa inkari. Kai kuma ka zo ka ce a'a, Shehu Tijjani, Ibnu Taymiyyah nan yana tare da mu, kai ne baka gane shi ba, kai ne ka jahilce shi, baka fahimce shi ba, mu kuma mun fahimce shi. Muridi ya fi shehu kenan. Kaga wannan hankali ba zai ɗauka. Abin da hankali zai karɓa shine Shehu Tijjani ya fi ka gane Ibn Taymiyya, shi yasa ya san baya tare da su, saboda shi ya zo ma da sufancin ai har kake yi dan ɗariƙarsa kake. To wannan kenan. To shine sai malaman mu suke zuwa saboda adalci su yi tafsiri, in kaza kuke nufi to a ma'ana, saboda al'ibratu bil haqa'iq la bil alfazi, al'ibratu bil haqa'iq la bil alfazi. To sai su je su ringa ɗaukowa suna cewa ai gashi shi ma ya ce, wanda kuma jahilci ne, ba ku gane ba ne.
Shi yasa muke ɗauko inda kuka ɗauko mu biya muku karatu, abinda ba kwa iya yi kenan. Yanzu in zan karanta littafin ɗariƙa, wallahi ba za ka samu wani ɗan ɗariƙa ya zo ya ce wai tsaya ya janyo inda na janyo, wai ya kuskurantar da ni yanda muke musu ba. Ba za su iya ba, ba za su taɓa iyawa ba yanda mu muke musu. In kuka shiga cikin Majmu'ul Fatawa, mu bi ku ciki mu biya muku karatu. Ahlus sunna kenan. Amma in muka shiga cikin Jawahirul Ma'ani muka karanta, sai ku yi gum. Ku ba ku isa ku biya mana karatu ba cikin ɗariƙar taku. Kun san mun fi ku sanin ɗariƙar. Allah ya kyauta. To mu koma shi wannan fana'in. Al-Imam Ibn al-Qayyim cikin wannan littafin Madarijus Salikina baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, in muka duba gashi cikin shafi na 100, afwan, cikin shafi na 1156, 1156, ga abin da yake cewa kan wannan maganar wannan fana'in, wanda shi Mansur Kaduna ya ce in dai baka yi shi ba, to kai ɗin baka kaɗaita Allah ba, sai dai ka karanta Allah. Gashi Madarijus Salikina baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gashi ni nawa guda ɗaya ne, cikin shafi na 1156. Gashi daga nan ƙasa, gashi daga nan ƙasa, gashi daga nan ƙasa. Za in sa daga nan saboda ku ringa gani tartar tartar. Karatun da 'yan ɗariƙa ba sa irinsa kenan, tartar mala. Ko littafi mu karanta muku, muna nuna muku. Al-Imam Ibn al-Qayyim cikin wannan littafin Madarijus Salikina, nawa mai guda ɗaya ne duka, cikin shafi na 1156, ga abin da yake cewa, ya ce faslun, ya ce fasali, ya ce lam yarid fil kitabi, bai zo ba cikin Alqur'ani, wala fi sunnati, ko kuma cikin sunna duk bai zo ba, wala fi kalami sahabati wat tabi'ina, haka bai zo ba ko da cikin zancen sahabbai da tabi'ai. Menene bai zo ba? Yace madhu lafzil fana'i, yaban lafazin fana'i fa bai zo ba, wala zammuhu, ko kuma zarginsa. Yanzu dan Allah, abin da in baka yi shi ba baka kaɗaita Allah ba, a ce Allah bai yabe shi ba cikin Alƙur'ani, a ce Annabi Muhammadu bai yabe shi ba cikin hadisi, a ce cikin zancen sahabbai ba su yabe shi ba, kuma in baka yi shi ba karanta Allah kai ba kaɗaita Allah ba. Sai ce kai walasta'malu lafzahu fi hadha al-ma'na al-mushar ilayhi albatta. Yace kai sahabbai da tabi'ai walasta'malu lafzahu, basu ma yi amfani da lafazinsa ba, fi hadha al-ma'na al-mushar ilayhi, cikin wannan ma'anar da ake nuni zuwa gare shi albatta. Sai ce kai ba wai sahabbai ba su yi amfani da lafazin cikin wannan ma'anar da ake nuni zuwa gare shi, kai wala zakarahu mashayikhu tariqil mutaqaddimuna, haka shehunai na ɗariƙa almutaqaddimuna, waɗanda suka gabata, magabata na farko farko sufaye, ba su ma ambace shi ba. Kaji fa, yaya za a yi a ce abin da in baka yi shi ba karanta Allah kai ba kaɗai ta Allah ba, amma shehunai na farko farko sufayen ma ba su ambace shi ba cikin wannan ma'anar da ake nuni zuwa gare ta? Yace kai wala ja'aluhu ghayatan wala maqaman. Yace kai ba su sanya wannan fana'i ya zamanto gaya ba, shine abin da za ka nema ka yi, ko kuma wani matsayi.
Ba su sa shi ba ya zamanto haka, su waɗancan na farko kenan. Sai Ibn al-Qayyim ya ce wa qad kana al-qawm ahqqa bi kulli kamalin. Yace mutanen fa, shehunai na farko da sahabbai da tabi'ai, sun kasance a haƙƙa bi kulli kamalin, mafiya cancanta ga dukkanin wani cika. In dai cika ne yin fana'i, to sun fi ka cancantar su yi shi. Law kana khairan ma sabaquna ilaihi kenan. Sai kuma wa asbaqa ila kulli ghayatin mahmudatin. Sa'annan su sahabbai ɗin da tabi'ai da shehunai na farko sun fi cancanta su riga kowa zuwa ga wata gaya a bar yabo. In dai a ce abin kirki ne, to sun riga kowa zuwa su kai zuwa ga wannan abin kirki, na gaba yayi gaba. To wannan haka yake, bai zo ba cikin Alkur'ani ko sunna ko zancen sahabbai ko tabi'ai yaban shi wannan fana'in, wanda in ba a yi shi ba, ba a kaɗaita Allah ba, karanta Allah akai, kuma ba a zarge shi ba. Shehunai ko kuma sahabbai ba su amfani da wannan lafazin cikin wannan ma'anar da ake nuni zuwa gare shi ba. Shehunai na farko ma na ɗariƙan ma ba su ambace shi ba, na sufaye ba su sa shi ya zamanto wani gaya, abin da za ka nema har ka yi shi fana'in nan, ko kuma wani matsayi. In kuma abu ne mai kyau, abu ne wanda yake na cika, to mutanen fa sun fi mu cancanta da dukkanin wani cika, in dai cika ne shi fana'in nan. Haka kuma idan abu ne wanda yake mai kyau a neme shi a yi shi, to mutanen sun fi mu cancanta su riga mu yin sa. Shine wa asbaqa ila kulli ghayatin mahmudatin. To tunda haka ne, gashi Ahlus sunna zai adalci. Sai Ibn al-Qayyim ya ce wa nahnu mu la nunkiru hadha al-lafza mutlaqan. Yace mu ba za mu musun wannan lafazin ba kai tsaye. An gane, mu ce gaba ɗayansa ba kyau, ba za mu ba. Yace kuma wala naqbaluhu mutlaqan, kuma ba za mu karɓe shi ba kai tsaye. Wato ba za mu inkarin sa ba kai tsaye in kore shi duka, kuma ba za mu karɓe shi ba duka. To me zami? Sai ya ce wala budda fihi min at-tafsili. Yace dole ne mu yi tafsili cikin sa, ba makawa sai mun yi tafsili, mun rarraba. In kaza kuke nufi, to kafirci kuke nufi. In kaza kuke nufi, to kuskure ne. In kuma kaza kuke nufi a ma'ana, eh, akwai ayoyin da za su goya muku baya a ma'ana, saboda al'ibratu bil haqa'iqi la bil alfazi. Abinda al-Imam Ibn al-Qayyim yayi kenan, ya ce wa bayani sahihihi min ma'lulihi, la budda fihi min at-tafsili wa bayani sahihihi, da kuma bayanin mai kyansa, min ma'lulihi, daga mara kyansa shi fana'i. Wa wasilatihi, dole ne kuma a yi bayanin hanyar da ake bi a yi shi, min gayatihi, daga in an yi shi ɗin menene. Sai ya ce fa naqulu, Ibn al-Qayyim ya ce sai mu ce wa billahi tawfiq, dacewa ga Allah yake kadai, wa huwa al-fattahul alim, shine mai buɗi kuma masani. Sai ya ce haqiqatul fana'il mushari ilaihi, ya ce haƙiƙanin fana'i wanda ake nuni zuwa gare shi, ya ce wastihlaku shay'i fil wujud al-ilmi adh-dhihni, ya ce shine ƙarewar wani abu, halakar wani abu cikin samuwa, amma wata samuwa ta ilimi, ta ma'ana, ma'anan ba hissan ba, azzihini cikin ƙwaƙwalwarka ne, ba wai a'a a haƙiƙa ba ne, a waƙi'i ne. Yace to wannan shine ma'anar abin da ake nufi da shi. Sai ya ce wa hahuna, Ibn al-Qayyim ya ce a nan ne Yace a nan ne taqassamahu ahlul istiqamati wa ahluz zayghi wal ilhadi. Yace to a nan ne ma'abota istiqama suka kasa shi da kuma ma'abota karkata da ilhadi, wanda zaka ji ma'abota ilhadin su Shehu Tijjani ne da su Shehu Ibrahim a bisa ka'idar karatun Ibn al-Qayyim. Sai ya ce faza'ama ahlul ittihadi, ya ce sai ma'abota ittihadi cewa Allah yana haɗewa, Allah yana haɗewa da bayi ya dunkule ya zama abu ɗaya. Faza'ama ahlul ittihadi, sai ma'abota ittihadi suka raya, alqa'iluna bi wahdatil wujud, wanda suke cewa komai Allah ne, sai suka raya. Me suka raya? Al-Imam Ibn al-Qayyim sai suka raya. Tsaya, al-Imam Ibn al-Qayyim yayi mana bayani, naje shafi na 1156. Sai suka raya annal fana'a, lallai fana'i, huwa ghayatul fana'i an wujudi siwa. Kaji, shine gaya na fana'i gabarin samuwar wani, babu wani Allah, duka Allah ne. Kaga wannan fana'in na su Shehu Ibrahim ne, zan nuna muku shi cikin littattafansu. Shine alfana'u an wujudi siwa. Fala yasbutu lisiwa wujudun albatta, kwata kwata ma wani Allah ma samuwa bata tabbata gare shi ba. Wani Allah samuwa bata tabbata gare shi ba. La fi shuhudi, ko a cikin shuhudi, gani da ake yi, wala fil iyali, ko kuma a'a, cikin dai ganin dai da ake yi na ido, cikin shuhudul abdi, ko kuma a'a, ƙararraga shi, a'a, shi ba shi da samuwa, shi bawa, wani Allah ba shi da samuwa. Bal ya tahaqqaqu, bari dai shi fana'in yana tabbata ne a wajen wa'annan bi shuhudi wahdatul wujudi, da ganin cewa samuwa ƙwaya ɗaya ce da ta Allah da ta bawa. Sai ya ce fa ya'lamu hina idin, sai shi bawa ya sani a wannan lokaci, anna wujuda jami'il mawjudati, lalle samuwar dukkanin samammu, huwa ainu wujudil haqqi, shine ainihin ma samuwar Allah. Da samuwar Allah da samuwar bawa duk abu ɗaya ne. Shi yasa ma sai ya ƙara sharhi, ya ce abin da suke cewa fama samma wujudani, ai babu samuwa ma guda biyu a wannan lokaci. Kai samuwarka ta haɗe, ta shige cikin samuwar Allah, ba samuwa biyu bace a ce akwai taka akwai ta Allah, ɗaya ce. Shine fama samma wujudani, babu samuwa guda biyu a wannan lokaci. Balil mawjudu wahidun, bari dai samamme guda ɗaya ne, shine Allah, kai ba kai. Shine wannan fana'in da suke nufi na samuwa. Yace wa haqiqatul fana'i indahum, haqiqanin fana'i a wajen su su wa'annan, an yafna, shine bawa ya ƙare, amma la haqiqata lahu, gabarin abin da ba shi da haƙiƙa. An gane, abin da ba shi da haƙiƙa shine halitta, shi ya ƙare gabarin su kakaf. Bal huwa wahamun wa khayalun, shi waham ne shi, shi bawa waham ne shi, khayal ne shi, majazi ne shi, haƙiƙi shine Allah. Shi yasa suke da abubuwa guda biyu a ɗariƙar, suka ce akwai alwujudul majazi, akwai alwujudul haƙiƙi. To kai alwujudul majazi ne, khayal ne kai. Bal huwa wahamun wa khayalun, fayafna amma huwa fanin fi nafsihi la wujuda lahu. Sai shi bawa ya ƙare gabarin abin da shi ƙararre ne cikin kansa, ba shi da samuwa. Fa yashhadu fana'a wujudi kulli ma siwahu fi wujudihi, kawai sai ya ga ƙarewar samuwar duk wani abu in ba shi ba cikin samuwarsa. Ibn al-Qayyim ya ce wa hadha ta'birun mahdun, wa illa fa fil haqiqati laysa inda al-qaumi Siwa wala ghayr. Wa innama siwa wal ghayr fil wahmi wal khayal. Yace fa hawla hadha al fana'i yudandinuna alaihi yahumuna. Kaga wannan masu aqida komai Allah ne, duk bayanin nan da na yi, su Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim, su ne suke cewa fa ma samma wujudani balil mawjudu wahidun. Shehu Ibrahim ya faɗi haka, ya ce Shehu Tijjani ne ya faɗi, zan nuna wajen. Balil mawjudu wahidun. Nan su Shehu Ibrahim duk suke faɗin wannan, su suke cewa wani Allah waham ne, khayal ne, la wujuda lahu. To sai ya gama da wa'ancan masu aqida komai Allah, sai ya ce wa amma ahlut tauhidi wal istiqamati, amma ma'abuta tauhidi da istiqama, ya ce fa yushiruna bil fana'i ila amrayn, suna nuni da fana'i ne zuwa al'amura guda biyu. Ahadihima arfa'u min al-akhar, ɗaya yafi ɗaya ɗaukaka. Al'amur al-awwal, al'amari na farko, alfana'u fi shuhudin rububiyyati wal qayyumiyyati, fa yashhadu tafarrudar rabbi ta'ala bil qayyumiyyati والتدبير والخلق والرزق والعطاء والمنع والضر والنفع, وأن جميع الموجودات منفعلة لا فاعلة, har dai zuwa ƙarshe. To kaga a nan ya ce su ma ka tauhidi abin da suke nufi da fana'i al'amari guda ɗaya wannan shine fana'i cikin rububiyya da qayyumiyya, sai su ga kaɗaituwar Allah Maɗaukaki da qayyumiyya, cewa ai duk abubuwa sun tsayu ne saboda Allah ya tsaye da su shi kaɗai. Abubuwa suna gudana ne wata dibiri da juyawar Allah shi kaɗai, shi yake juya su, shi yake yin halitta shi kaɗai, shi ke azurtawa shi kaɗai, shi ke bayarwa shi kaɗai, shi ke hanawa shi kaɗai, shi ke cutarwa shi kaɗai, shi ke amfanarwa shi kaɗai. Wannan kenan. Da yake wannan ba a kansu ahlul istiqamati wat tauhidi ai muke bayani ba, wannan shine mahallin shahid. Fana'i na ‘yan komai Allah shine alfana'u an wujudi siwa, shine alfana'u an wujudi siwa, shine fama samma wujudani balil mawjudu wahidun. Kaga balil mawjudu wahidun, babu cewa samuwa guda biyu a yanayin wannan fana'in, kawai samuwa ɗaya ce. Shine nan Shehu Ibrahim ya faɗi a nan cikin wannan littafin Jawahirul Rasail, gashi kun gan shi a nan. Fama samma wujudani balil mawjudu wahidun, ai babu wani samamme guda biyu ko ba wata samuwa guda biyu ta bawa da ta Allah, samuwa ɗaya ce. To ita ce nan Shehu Ibrahim ya zo nan ya maimaita ta, gashi ita ce nan Shehu Ibrahim ya zo ya maimaita ta. Kaga ya ce wa idza hasala al-fana'u, idan fana'i ya samu, Arafa al-abdu, bawa zai san Allah shay'a illa Allah Tabaraka wa ta'ala, ba komai, ba komai face Allah. Kaga fa ma san mawjudani kenan, balil mawjudu wahidun. To a yayin da samuwar kowa ta koru sai samuwar Allah, to fa hunaka tauhidul khalis alladhi huwa matlabur rijali. To wannan ne tauhidi tsantsa wanda shine abin neman sufaye, shine tauhidi. Shi yasa in ba kai wannan fana'in kai ka zaman to ba samuwar ka ba sai samuwar Allah, an koma asali kenan. Shine zaka ji dan dogare yana magana kan mi'rajin da manzon Allah yayi, inda yake tattako da shi haba Muhammad, zaka ji yana cewa fakana qaba qausaini aw adina. Zaka ji yana cewa a nan ne manzon Allah ya koma asali nasa, ya shige cikin Allah kenan. To wannan shine tauhidi, ba kowa sai Allah, kai ba kai ba, babu samuwa ka, shine faman samma wujudani balil mawjudu wahidun a wajen masu wahdatul wujudi kenan, shine kuma alfana'u an wujudi siwa din. To yayin da ba komai sai Allah, a nan ne tauhidi tsantsa yake.
Allazi huwa matlabur rijal. Sai ce ash-shaykhu Tijani yaqulu fi Jawahiril Ma'ani. Shehu Ibrahim ya ce Shehu Tijani yana faɗi cikin Jawahirul Ma'ani, wanda har yanzu mu dai ba mu ga wannan magana ba cikin Jawahirul Ma'ani. Haqiqatu tauhid la tudraku, wai haƙiƙanin tauhidi fa ba a riskarsa. Li'annaka ma dumta taqulu, saboda kai mutukar zaka ringa cewa mawjudun, wani samamme, wallahu mawjudun, Allah ma samamme ne. Fasamma, a wannan lokacin da kake cewa ga wani samamme ga Allah, isnani, to ai abubuwa biyu ne. Aina tauhid, ina tauhidi yake? Shine faɗin al-Imam Ibn al-Qayyim, suna cewa fama samma wujudani balil mawjudu wahidun ɗin nan shine a nan fa. Li'annaka ma dumta taqulu mawjudun wallahu mawjudun fasamma isnani, aina tauhid? A wannan lokacin ai abu biyu ne, to ina tauhidi? Kana cewa ga wani samamme ga Allah. Shine fa abin da suke faɗi a nan cikin littafin al-Imam Ibn al-Qayyim. Kaga gashi nan, shine nan inda muka karanta ɗazu. Kaga fama samma wujudani balil mawjudu wahidun, shine fa ya'lamu hina idhin anna wujuda jami'il mawjudati huwa ainu wujudil haqqi. Kaji, fama samma wujudani, babu wani samuwa guda biyu fa, balil mawjudu wahidun, shine tauhidin auren su. Bari dai samamme guda ɗaya ne, shine Allah. Mutukar kana cewa akwai Allah akwai wani, to a'a, ina tauhidi a nan? Saboda su tauhidi a wajensu shine kawai Allah ne kawai, babu samuwar wani. Shehu Ibrahim ya ƙara maimaita shi a cikin wannan littafin Firiya da Tafsir, gashi cikin shafi na 200 gashi da 22. Shine ma tauhidi na waɗanda suka yi wusuli, ba kowa sai Allah, ba wani samamme in ba Allah ba. Gashi ya ce wa tauhidul wasilina, tauhidin waɗanda suka yi wusuli, inji Shehu Ibrahim, ma'ana la ilaha illallah indahum, ma'anan la ilaha illallah a wajensu, la mawjuda bi haqqin siwallahi. Kaji ko? La mawjuda bi haqqin siwallahi, babu samamme, ba samamme da gaskiya in ba Allah ba. Yace kai wun ya ƙununa, su suna cewa la illallah, babu fa sai Allah, babu sai Allah. To Ibn Taymiyya yayi musu kaca-kaca na wannan ma'ana cewa babu wani samamme sai Allah, suna cewa tauhidi ne, yayi musu kaca-kaca da ayoyin Alkur'ani. To shi yasa nake ganin in ba wawa ba, wallahi ba mai zuwa ya je ya ɗauko littafin Ibn Taymiyya wai ya ce zai karanta don ya kare shehunansa, wallahi sai wawa. Kaga inda ya faɗi abin da suke cewa ko gashi. Kaga wa tauhidul wasilina, ma'ana la ilaha illallah indahum la mawjuda bi haqqin siwa Allah, hum yaquluna la illa Allah, babu sai Allah. Haka Shehu Ibrahim ya faɗi. Kaga shine faɗin al-Imam Ibn al-Qayyim, fama samma wujudani bal al-mawjud wahidun, shine Allah. To Ibn Taymiyyah cikin wannan littafin Majmu'ul Fatawa yayi raga-raga da wannan magana kace balil mawjudu wahidun ɗin nan. Ga littafin Majmu'ul Fatawa, akramuka Allahu Malam Ibrahim Khalil mai tarewa 'yan ɗariƙa, ga Ibn Taymiyyah zai yi musu raddi, shi ma bai gane ɗin ba ne. Gashi cikin Majmu'ul Fatawa, gashi cikin juz'i na 2, shafi na 158, ya zo yi musu raddi kamar yadda suke fassara wannan ayar la ilaha illallah. Sai su ce ai ma'ana kawai babu kowane samamme sai Allah, shine fassarar la ilaha illa huwa a wajensu, shine kuma tauhidul wasilina, shine la mawjuda bi haqqin siwallahi, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗi mun karanto cikin wannan littafin Firiya da Tafsir, mujalladi na 1, shafi na 222.
To sai Ibnu Taymiyya nan yake wa irin wannan raddi. Sai ya ce kama qala ta'ala, kamar yanda Allah ya ce la ilaha illa huwa, babu abun bauta bisa cancanta face shi Allah, ba babu samamme ba sai shi. Su cewa suke babu samamme sai shi. Shine tauhidin waɗanda suka yi usuli, kai ba kai, ni ba ni, ba kowa sai Allah. To sai Ibnu Taymiyya ke musu raddi a nan. Sai ce kamar yanda Allah ya ce la ilaha illa huwa, ya ce walam yaqul, Allah bai ce ba la mawjuda illa huwa, ba cayi la mawjuda illa huwa ba, babu wani samamme sai shi, ba haka Allah ya ce ba, inji Ibnu Taymiyya, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗi, la mawjuda illa huwa, babu samamme face shi. Au ko kuma la huwa illa huwa, kaga suna wannan ma zikirin la huwa illa huwa, shine komai Allah ne, ba komai sai Allah. Yace to ba haka Allah ya ce ba, Allah ce yayi la ilaha illa huwa, Allah ba cewa yayi la mawjuda illa huwa ba, ba cewa yayi la huwa illa huwa ba, ba haka Allah ya ce ba, inji Ibn Taymiyyah. Au ko kuma Allah fa ba cewa yayi ba la shay'a ma'ahu illa huwa, babu wani abu tare da shi face shi ne, ba haka Allah shi ya ce ba. Yace bi ma'ana, da ma'ana cewa annahu nafsul mawjudati wa ainuha, Allah mai in ba shi ba. Yace to a wannan ayar wa ilahukum ilahu wahid fa asbata wahdaniyatahu, sai Allah ya tabbatar da wahdaniyarsa, shine fa asbata wahdaniyatahu, sai Allah ya tabbatar da kadaitakarsa, inji Ibn Taymiyyah, fil uluhiyyati, cikin uluhiyya, ba fil wujudi ba. Sai ya ce walam yaqul, Allah fa bai ce ba innal mawjudati wahidun. Kaji kamar yadda Shehu Tijjani yake faɗi da Shehu Ibrahim, Allah ba cewa innal mawjudati wahidun ba, ba ta yi lalle samammu abu ɗaya ba ne, ba haka Allah ya ce ba. Allah cewa yayi babu abin bauta in ba shi ba, duk wanda aka bautata masa to an bautata masa ne ba bisa haƙƙi ba, saboda ba wanda ya cancanta a bautata masa in ba Allah ba. Sai ya ce fa hadha tauhid, ya ce wannan tauhidin na babu abin bauta da cancanta face Allah, sai ya ce allazi fi kitabillahi, wanda ke cikin littafin Allah, huwa tauhidul uluhiyyati, ba tauhidul wujudi ba. Huwa tauhidul uluhiyyati, shine tauhidin ta Allah gurin bauta. Sai ce wa huwa, shine Allah ya ja'ala ma'ahu wala yad'u ma'ahu ilahan ghayrahu, shine kada ya sanya wani abun bauta tare da Allah ya ringa bautata masa tare da Allah. Shine ma'anar wannan tauhidin da ke cikin Alkur'ani. Sai ce fa aina haza, to ina wannan wanda ku su Shehu Ibrahim da shi Shehu Tijjani kuke faɗi, min an yuj'ala nafsul wujudi huwa iyahu, a ce wai wannan samuwar shine Allah, babu wani samamme sai shi. Yace ina wannan tauhidin kuka samo shi? Shine kuma tauhidin su. To kaga wannan kenan. Shi yasa a wani wajen kuma zaka ji suna cewa ai ba komai sai Allah, kamar inda Shehu Ibrahim ya faɗi. Shehu Ibrahim ya faɗi, mun nuna muku wajen, suna cewa ai babu komai fa sai Allah. Eh, babu wani samamme in ba Allah ba, haka suke cewa. Babu wani samamme in ba Allah ba. Duk wani samamme babu shi. Kawai Allah ne, ya ce haka suke cewa. Kuma wannan kafirci ne, kuma wannan shirka ne. Gashi inda yake faɗi cikin Majmu'ul Fatawa, cikin juz'i na 2, in ka duba cikin shafi na 173, gashi inda Ibn Taymiyya yake faɗi wa'annan dai masu aƙida su Shehu Ibrahim ɗin, gashi abin da suke cewa. In ɗan kusanto da shi dan a ringa gani. Yace wa ma zukira an ba'dihim, ya ce da kuma abin da aka ambata daga shashin su, min qaulihi, cewa ya ce ainu ma tara, ainu ma tara zatul la tara, ainu ma tara zatul la tara.
Wa zatul la tara ainu ma tara. An gane? Ko kuma ka ce ainu ma tura zatul la tura, ko kuma zatul la tura ainu ma tura. Waccan dai zai fi karantuwa a waccan ibarar: ainu ma tara zatul la tara, wa zatul la tara ainu ma tara. An gane? Wato wannan zatin da kake gani, wannan ainihin abin da kake gani, to wani zati ne da baka ganin sa, wato a cikinsa akwai wani abu wanda baka gani. Wannan kuma zatin nan da baka ganin sa shi, to shine ainihin abin da kake gani. Wato abin kamar akwai na ciki, akwai na waje. Sai ya ce huwa min kalam Ibn Saba'in, ya ce wannan yana daga cikin zance na Ibn Saba'in, ɗan Saba'in, wanda duk Shehu Tijjani su yake bi. Sai ya ce wa huwa, shi ɗin, min akabiri ahli shirki wal ilhadi, yana daga cikin manya-manyan ma'abota shirka da kuma ilhadi, wa sihiri, da sihiri, wal ittihadi, da cewa Allah yana shigewa ya haɗe da bayi, shi wannan Ibn Saba'in ɗin. Sai ce wa kana min afadilihim, yana daga cikin masu falalarsu ko mafiya falalarsu, wa azkiyaihim, yana daga cikin masu wannan kwakwalwarsu, wa akhbarihim bil falsafati wa tasawufil mutafalsifati, afwan, wa akhbarihim bil falsafati, yana daga cikin wanda suka fi su sanin falsafa, wa tasawufil mutafalsifati, sa'annan yana daga cikin wanda suka fi su sanin sufanci na masu falsafa. Shi wannan Ibn Saba'in din shi ya faɗi wannan maganar, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ainu ma tara zatul la tara, wa zatul la tara ainu ma tara. Yace shi ya faɗi wannan magana, Ibn Saba'in ɗin nan yana daga cikin wanda suka fi kowa shirka, suka fi kowa ilhadi da sihiri da ittihadi, kuma yana daga cikin wanda suke masu falalarsu su ‘yan komai Allah ɗin, yana daga cikin wanda suke masu ƙwaƙwalwa a tafiyar komai Allah, yana daga cikin wanda ya fi su sanin falsafa da kuma sufancin ‘yan falsafa, shi wannan da ya faɗi wannan maganar. Sai kuma Ibn Taymiyya ya ce wa qawl Ibn Arabi, da kuma faɗin Ibn Arabi wanda muka nuna shi cikin littattafan su Shehu Ibrahim, ya ce zahiruhu khalquhu wa batinuhu haqquhu. Kaji wannan magana irin wannan ce, zahiruhu khalquhu, zahirin abin da kake gani, zahirin abin da kake gani na Allah, to khalquhu shine halittarsa kake gani. Kaga a nan yana nuna cewa ai halittar ma Allah ce. An gane, halittar ma Allah ce, shine zahiruhu khalquhu, zahirin Allah da kake gani shine khalquhu, halittarsa. Wa batinuhu, batinin kuma Allah, haqquhu, shine haƙiƙanin Allah ɗin, shine wannan ainu ma tara ɗin, zatul la tara. Saboda zahiruhu khalquhu wa batinuhu haqquhu. Sai ce wa huwa qawlu ahli al-hululi, wannan magana ce ta ma'abota hululi, cewa Allah yana shiga jikin halitta, ta Ibn Arabi, inji Ibn Taymiyya. Yace wa huwa mutanaqidun, shi din fa mai yin tukka da warwara ne ma, fi zalika, cikin wannan ma maganar da yake yi. Yace fa innahu, lalle shi Ibn Arabin, ya qulu bil wahdati, yana faɗin cewa komai Allah ne. Sai ce fala yakunu hunaka mawjudani, kaji, babu wani samammu guda biyu ma da suke kasancewa ba fa. Fala yakunu hunaka mawjudani, babu waɗansu samammu da suke kasancewa su su biyu, babu su. Waɗansu samammu da suke kasancewa su su biyu, babu su. Shine fala yakunu hunaka mawjudani, babu wani samammu guda biyu fa da suke kasancewa.
Ahaduhuma batinun wal akharu zahirun. Cewa ɗayansu a ɓoye yake, ɗayansu kuma a bayyane yake. Sai ce wa tafriqu bainal wujudi wal aini tafriqun la haqiqata lahu. Sai ce bal huwa min aqwali ahli al-kadhibi wal maini. Inji Ibn Taymiyya, ya ce shi yasa ya ce ma fa huwa mutanaqidun fi zalika. To sai ya kawo wata magana ita ma, ya ce wa qawlu ibn Sab'in, da kuma faɗin ɗan Saba'in, rabbun malikun wa abdun halikun wa antum zalika Allahu faqat wal kasaratu wahamun. Wannan ma ibara ce ta ‘yan komai Allah. Eh, rabbun malikun wa abdun halikun wa antum zalika Allahu faqat wal kasaratu wahamun. Wannan ma ibara ce ta ‘yan komai Allah. Rabbun malikun, Allah Ubangiji shine mamallaki fa, wa abdun shi kuma bawa, halikun yayi fana'i, ya ƙare babu shi. Wa antum zalika, kuma ɗin haka kuke, kun ƙare ba ku. Allahu faqat, Allah ne kawai. Wal kasaratu, da yawa a ce akwai Allah akwai wani Allah, wahamun, wannan wahami ne. Eh, wannan ma ibara ce ta ‘yan komai Allah. Ibn Saba'in da su Shehu Ibrahim suke bi yake faɗi, in ji Ibn Taymiyya, ya ce huwa muwafiqun li aslihi al-fasid, wannan ya dace da ka'idarsa ta ɓata, fi anna wujudal makhluqi wujudul khaliqi, cikin cewa samuwar halitta shine samuwar Allah fa ɗaya ne. Yace wani haza qala, saboda wannan ne ma ya ce wa antum zalika, kuma din hakan kuke, haka ne kuma. Yace fa innahu, lallai shi din, ja'ala al-abda halikan, ya sanya bawa ƙararre, ai la wujuda lahu, shi ai bawa babu samuwa gare shi. Bawa shi ma ya shige cikin Allah, shi ba shi da samuwa shi ma. Sai ce falam ya baka illa wujudur rabbi, babu abin da ya saura face samuwar Allah, tunda ai shi bawa shi ma ya shige, ya ƙare, ya yi fana'i, ya ƙare cikin Allah ɗin. Falam ya baka, ba abin da ya saura illa wujudur rabbi, face samuwar Allah. Faƙala, sai ya ce wa antum zalika, kowa ɗin haka ne. Ya ce wa kazalika ƙala, hakan nan kuma ya ƙara cewa Allahu faqat, ya ce Allah ne kawai. Wal kasaratu wahamun, cewa akwai wani Allah akwai wannan, ya ce a wannan waham ne. Ya ce fa innahu ala qawlihi, kaga shi ɗin ya faɗa haka ne akan maganarsa ta ce cewa la mawjuda illa Allah, babu samamme in ba Allah ba, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗi, yace shine tauhidul wasilina, yace ma'ana la ilaha illallah indahum la mawjuda bi haqqin siwa Allah, yace wa hum yaquluna la illallah. Kaga shine Allahu faqat ɗin nan fa, wal kasaratu wahamun la illallah. Yace to wannan Ibnu Saba'in ɗin, dan Saba'in ɗin, ya faɗi haka ne akan faɗin sa cewa la mawjuda illallah, babu wani samamme in ba Allah ba. Yace wani haza kana yaqulu huwa wa ashabuhu fi zikrihim, kaji yace shi ɗin da abokansa shi yasa suke faɗi haka a cikin zikirinsu, suna cewa laisa illallah, laisa illallah, kaji babu sai Allah, kamar yadda Shehu Ibrahim cikin Firiya da Tafsir ya ce hum yaquluna la illallah. To haka suke faɗi cikin zikirinsu daman laisa illallah, babu fa sai Allah. Yace badala qaulil muslimina, sabanin faɗin musulmai la ilaha illallah, su abin da suke cewa la illallah. Shine inda kuma Shehu Ibrahim ya faɗi cikin nan inda na karanto la illallah ɗin nan. Ina littafin? Tsaya in nuna muku la illallah ɗin nan. Yace haka suke cewa. To gashi Ibnu Taymiyya yana cewa su ɗin yan aqida komai Allah daman haka suke cewa. Gashi kun ga dai inda dai Ibnu Taymiyya ɗin ya faɗi, in ba haka muka ringa yi muku ba. Yace wani haza, saboda aka nan, saboda wannan ne kana ya ƙulu, shi ɗin ya kasance yana cewa huwa shi ɗin wa ashabuhu, da sahabbansa, fi zikirihi, Cikin zikirin su laisa illallah, ai babu fa sai Allah. Badala qaulil muslimina, sabanin faɗin musulmi, a maimakon faɗin musulmi la ilaha illallah, su abin da suke cewa la illallah. A cikin Majmu'ul Fatawa wannan, ka gani, cikin mujalladi, cikin juz'i na 2, shafi na 173, kaga laisa illallah ko? To haka Shehu Ibrahim daman ya faɗi, ya ce haka suke cewa. Kaga shine wa tauhidul wasilina, ma'ana la ilaha illallah indahum la mawjuda bi haqqin siwa Allah. Yace hum yaquluna, kaji su ɗin wasilina ko wasiluna, su ɗin wasiluna waɗanda suka yi wusuli suna cewa la illallah. Kaji daman Ibnu Taymiyya ya ce haka suke zikirin su, haka suke cewa laisa illallah badala qaulil muslimina la ilaha illallah. To nan ma waɗanda suka yi wusuli, Shehu Ibrahim ya ce haka suke cewa, hum yaquluna la illallah, babu sai Allah. To kaga wannan shine tauhidi a wajensu, kuma wannan shine abin da shi Mansur Kaduna yake faɗi. To dan Allah, Malam Ibrahim Khalil, kaga dai karatu muka yi, dan Allah a fito a yi mana bayani, wannan wani addini ne, daga ina aka samo shi, in dai ba fana'i kai ba? Kuma kaga irin fana'in nasu, kai ba kai, ni ba ni, komai ya ƙare sai Allah, babu wani samamme in ba Allah ba. Dan Allah, shin ka yadda da abin da Ibn Taymiyyah ya faɗi, Malam Ibrahim Khalil, na cewa wannan abin ‘yan aƙida komai Allah ne suke faɗinsa, kuma shine tauhidi a wajensu? Kai ba kai, ni ba ni, ba kowa sai Allah. Wa iza hasala al-fana'u Arafa al-abdu Allah shi'a illa Allah tabaraka wa ta'ala, inji Shehu Ibrahim. Fa hunaka at-tauhid al-khalis alladhi huwa matlab ar-rijal. Yace ash-shaykh at-Tijani yaqulu fi Jawahir al-Ma'ani: wa haqiqatu at-tauhid la tudraku, li'annaka ma dumta taqulu mawjudun wallahu mawjudun, fasamma isnani, aina at-tauhid? To dan Allah, Malam Ibrahim Khalil, ka yadda da batun Ibn Taymiyyah? Kaga dai Shehu Tijani ya ce daman yana musu inkari. To wannan shine inkarin su, suna cewa tauhidi shine babu wani samamme sai Allah. Wannan tauhidin kuma baya cikin Alqur'ani, inji Ibn Taymiyyah. Ka yadda da haka? Da Allah ya ce wa ilahukum ilahun wahid, Ibn Taymiyyah ya ce fa asbata wahdaniyatahu fil uluhiyyati, ba fil wujudi ba, fil uluhiyyati. Yayi musu raddi. To gashi ɗaya daga cikin su, Malam Ibrahim Khalil, yana wannan fana'in in baka yi shi ba baka ta Allah ba, karanta Allah kai. Gashi.
Duk ƙoƙarin mutum in bai fana'i ba, ƙarya yake ce ya kaɗaita Allah, sai dai in ya karanta Allah. Karanta Allah daban, ƙarewa cikin Allah daban. Malam yafna al-abdu ma wahada Allah.
Kaji ko?
Matakar bawa bai
Kaji ko? To Malam Ibrahim Khalil, wannan abu, wannan muqaranar da na ringa yi na littattafan masoyinka Ibn Taymiyyah, da Allah shi ma Ibn Taymiyyah bai gane ba ne kamar yadda mu ba mu gane ba? Ko a'a, ka yadda ya gane? To in ka yadda ya gane, ka tabbatar da abin da Ibn Taymiyyah ya faɗi, cewa waɗannan mutanen aqidar wahdatul wujudi suke da ita na komai Allah, kuma shine tauhidi a wajensu. Eh, ba komai sai Allah, ba wani samamme in ba Allah ba. Kai sai ka zamanto babu, samuwarka ta shige ta cikin Allah. Shine faɗin Shehu Ibrahim fa, wa idza istamarra ala zalika wasala ila halatin ɗin nan yakunu dhikr wa dhakir wal mazkur wahidan. Wallahi shine kuma faɗin Ibn Arabi, fa waqatan yakunu al-abdu rabban bila shakkin, saboda ai Allah ya zama bawa, an haɗe an dunkule. Shine hadisin ƙaryan nan na cikin littattafan Shehu Ibrahim, fa iza ahabbtuhu kuntuhu, duk shine tsantsatsagwaran kafircin. Shi ma Ibn Taymiyyah bai gane ba. Malam Ibrahim Khalil, sai mun ji bayaninka. Wannan halka ta biyu kenan, za mu buɗe layin waya mu haɗa a halka ta uku insha Allah. Har yanzu muna magana akan dai fana'in nan, sai mun raba muku zare da abawa, sai mun tace muku, mun tankaɗe muku, mun haska muku, kun gane Ibn Taymiyyah baya tare da ku, ma ƙara samun wani ya ɗauko littafinsa yana ƙoƙarin kafa hujja na kafircinsa a cikin littafinsa. Allah ya kyauta. Za mu sa
Duk ƙoƙarin mutum bai fana'i ba, ƙarya yake ce ya kaɗaita Allah, sai dai in ya karanta Allah. Karanta Allah daban, ƙarewa cikin Allah daban. Malam yafna al-abdu ma wahada Allah. Matakar bawa bai
Allah ya kyauta. Ga nan ba nan mun sa. Ga nan ba nan mun sa. Allah ya kyauta. To wannan shine zama na biyu. Raddi ga shi Malam Ibrahim Khalil. In cewa mu ma ba mu gane ba, shi ma Ibn Taymiyyah bai gane ba ne, to sai malam ya fito sai mana bayani. In shi ma Ibn Taymiyyah bai gane ba, sai mu ji. Allah ya kyauta. Ai mu irin malaman da muke ta nema kenan. Wallahi Malam Ibrahim Khalil, wallahi irin su muke ta nema. Eh, masu fitowa su, saboda su ɗan ɗariƙa ai sun gudu. To akar kallahu, tunda sun gudu, ku ba sai ku kama musu ba yadda kuka fara kamawa.
Ƙoƙarin mutum bai fana'i ba, ƙarya yake ce ya kaɗaita Allah, sai dai in ya karanta Allah. Karanta Allah daban, ƙarewa cikin Allah daban. Malam yafna al-abdu ma wahada Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafirci fa ake faɗi cikin musulmai. To ga wani nan yana kira cap. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum.
Assalamu.
Wa alaikum assalam, na'am.
Sunana Muhammad Sibawaihi daga Saudiya, Riyadh.
Malam Muhammad Sibawaihi daga Saudiya, Riyadh, muna jin ka Malam Muhammad.
Akar makalla, ina maka fatan alkhairi da karin lafiya da imani da yi da ikilasi.
Allah kai ma yayi ma. Malam Muhammad. Na gode.
Allah ya sa wannan abin da kuke yi ya kai mana ladan har zuwa aljanna firdausi madaukakiya.
Allah imana haka.
Akar makalla, wato ni abin da nake duba, abin da ya sa ma na fara bugowa, saboda dama abin yana damuna game da Malam Ibrahim Khalil din.
Na'am.
Wato shi duk lokacin da ya gani tauraruwarka da Allah ya bashi dama ya yaɗa sunna da kyau, sai ya tsaya kuma yana ta wasa da ita. To shine ni a tunani na abin yake da damun shi, yake so lalle sai ya dawo da wannan abin da kuma Allah ya riga ya ɗauke shi. In ka kula da ai da shi da su Malam Aminu Daurawa, duka ai kusan fatawar da menene haka ake tasowa da an mu a nan zaka ji ana cewa Malam Ibrahim Khalil ya ce kaza, Malam Aminu Daurawa ya ce kaza, musamman Malam Daurawa a gidan rediyo. Shi kuma lokacin zahiri ne. Sai ya ƙi yadda ya yaɗa tauhidin da kuma bin sunna din na gaskiya. To yanzu sai abubuwan shi ya dasa shi. To shine yanzu bari ya haɗa na ƙarfi da yaji wai ya dawo da wannan martabar ta da wadda kuma wallahi in dai ba ya haƙura ya koma ga Allah ba na gaskiya, wallahi tallahi wannan martabar ba za ta dawo. Yanzu da mai tsoron Allah ne shi, in ma ba zai bugo ba ko kuma ba zai gani ba, to ai akwai mabiyansa su ɗauki wannan karatun yanda aka fitar da shi dalla dalla, sai a kai mushi, ce mushi to ga wani ɗalibin ilimi, ga wani ɗalibin ilimi ya zo ya fitar da wannan abin da ka faɗa, wanda ka ƙara wa 'yan bidi'a ƙarfi suke ɗaukan ka suke ba da kwatance a kanmu.
Gaskiya
Tunda za ka duba ka gani da shi wannan malam wannan na Abuja ɗin nan, Nurar Khalil. To duk sun koma irin wannan abubuwan, wai ya za a yi wai tauraruwar su ta dawo ko kuma wani abu ya dawo, su dawo ya yaɗa sunna irin yadda kuke yi. Mutane suna kallo yanzu, idan abu ya shafi bidi'a shine za a ga jijiyoyin ku suna tashi, amma dan abu ya shafi wani abu harkan addini bai shafi aƙida ba ko tauhidi, to wannan babu matsala, za ku yi shi sadda sadda ne, musamman ma ga ahlus sunna. Amma ahlus sunna a ce wai kai kana ikirari har biyan bidiya suna ɗaukan maganar ka suna ta sa mana Gaskiya kun ki ni na waƙar ku duba girman Allah in ba zai bugu ba. Akwai mutanensa suna nan suna ji yanda ka fitar da karatun, wallahi tallahi ya fita. Ko mu da muke bin ku na harkan maganar karatu, wallahi duk daƙiƙanci na yau na gane menene abin da ake ka daɗe kana wannan ya fita. To in ma ba zai yi ba, a duba wani ɗalibin shi dan girman Allah a tura mishi ya ba wa shi ma da Ibrahim Khalil a sauke girman kai ko wani abu, a duba abin da Malam Alkanawi ya karanto, shikenan sai ya barranta da abin da ya je yake furta domin samun shura daga baya. Da fatan Allah ya sa mu gama da lafiya, Allah kuma ya kara mana lafiya da imani da yi da ikilasi. Allah ya bar mu akan bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagode, nagode, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad, mun gode. Malam Muhammad ya faɗi magana mai muhimmanci. Tunda dai abin ana yi ne kuma dan Allah ake yi, to ka kamata a ce malam ya fito ya yi bayani. Eh, kada ya duba cewa wai ko Alkanawi ne ya wannan, a'a, unzur li zatil qawli la min qa'ilin, alhaqqu maqbulun walau min jahilin. Yasa in dai ana yi dan Allah ne, ba za a kalli wanda ya faɗi ba. Kuma ka san akwai bayanin da ba za a iya bada amsa ba. To bayanin da ba za a iya bada amsa ba, to shine zaka ga cewa an yi shiru, an yi uwa ba a ji ba. To kaga in ma dai ba za a iya bada amsa ba, to ya kamata ya kasance izina, sai a ji tsoron Allah kada a ƙara yin irin wannan magana. In kuma an ƙara yin ta, to wannan ke nuna cewa lalle akwai son zuciya cikin abin, kuma ba ana yi ne dan al'umma su gane ba, kuma ba dan Allah ake ba. Eh, abin da yake akwai kenan. Allah ya sa mu dace. Da haka dai ga number waya. Eh, ga number waya, duk wanda zai kira ya kira. Eh, kuma abin da yasa na ji daɗin yanda a ce shi yayi magana, saboda shi har yanzu yana da'awar cewa shi ɗin wato mabiyin Ibn Taymiyya ne. To kaga in dai zaka bi wanda bai gane abu ba, ka bi wanda bai gane ba, in dai Ibn Taymiyya bai gane ba, to ai ya kamata ka zo kai wa mutane bayani, sai su fahimci ma cewa ashe wanda kake bi ma ɗin shi jahili ne, kamar yadda kake faɗi. Shi yasa suke mana kallon jahilai. Wala Ibnu Taymiyya ma kallon jahili suke masa. Eh, shi yasa ma wannan ma maganan ma bai kamata ma malam yayi ta ba wallahi. Shi yasa da na ji ta na yi mamaki a ce wai malam shi ke faɗin wannan magana. Ai su Ibnu Taymiyya a wajen yan ɗariƙa kallon jahili suke masa, saboda ɗin yayi musu inkarin. Kuma duk ilimin ka, in dai za ka yi musu inkarin abin da suke yi, wallahi kallon jahili za su yi ma. Duk kuma jahilcinka, duk jahilcinka, in dai za ka bi bayan 'yan ɗariƙa ka nuna suna kan daidai, duk jahilcinka wallahi kallon malami suke ma. Sa iya cewa ma duk izalan ma ba mai iliminka. Eh, sa ma iya faɗin haka. Shi yasa wannan ba hujja bace, Malam Ibrahim Khalil, ba hujja bace wai ka ce ai shi yasa suke yi mana kallon jahilai saboda mun fassara cewa as-sufi ghayatu huwa Allah. Wai fa ina muka fassara haka? Ina ma muka ma faɗi abin ba? To haka suke. Duk ilimin ka inda zaka saba musu, kallon jahili suke ma. Da haka ba ma hujja ba ne. Sannan yan ɗariƙar karatu ne da su, Malam Ibrahim Khalil, da har zaka ce wai in sun wa mutum kallon jahili wani suka ne gare shi. Duk ilimin ka wallahi in ka saba musu kai jahili ne. Shi yasa Ibnu Taymiyyah ma wallahi kallon jahili suke masa, saboda ya saba musu, ya soki shehunansu, ya ce ba akan daidai suke ba. Haka kai ma yanzu in zaka yabe su, sa ce ma kai ne shugaban malama ma, haka ai suke faɗi, kai ne shugaban malamai, haka suke faɗi. Wanda in dai abu za a yi, in dai ba wai na siyasa ba, ana magana ilimi, to akwai maza fa, wallahi akwai maza.
Wanda duk ɗalibin ilimi muna kallon su, mun san akwai maza. In kuma za a yi magana adalci a mazan nan, malam, sai dai a ce shekaru kana da sabiƙa, wannan falala ne Allah ibaka, amma ilimin tsantsatsagwaransa, to wani zubin sai dai ku zauna a gefe, wallahi sai dai kuma ku ji, wallahi zama za ku yi ku ƙaru. Haka Allah yake, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Amma sabiƙa kuna da ita, amma tsantsatsagwaran karatu, to wallahi sai dai ku zauna kuma a biya muku. Shine maganar gaskiya. Mu ɗaliban ilimi mun san da haka kuma muna ganin haka, amma kuna da falala ta karatu cewa kun fara, kamar yadda kuke dai sani dai haka. Yanzu ka ce abin da yayi wahala shine aiki da karatun, amma akwai shi da yawa wanda da sai kaga kana malami ana girmama ka, kana da ilimi, duk garin ma babu mai ilimin ka, amma akwai aiki da karatun. Amma yanzu ai sai dai ku zauna kuma a biya muku, wallahi. Wannan shine maganar gaskiya. Da haka wannan shine zama na biyu, na uku yana tafi insha Allah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.